Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba, kamar yadda tashar take shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, kama daga wato sassa daban-daban daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu dira wato ƙasar Nijar, inda za ku ji mu da cewa ƙungiyar tsaffin 'yan tawayen Nijar sun ba da goyon bayansu a kan korar sojojin Amurka daga wato jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar tsaffin 'yan tawayen Nijar sun ba da goyon bayansu akan korar sojojin Amurka daga ƙasarsu. Ƙungiyar tsaffin 'yan tawayen arewacin jamhuriyar Nijar sun goyi bayan matakin Majalisar Sojin Nijar ta CNSP na kawo ƙarshen yarjejeniyar soji tsakanin ƙasar da ƙasar wato Amurka. Tsaffin 'yan tawayen waɗanda suka haɗa ko kuma waɗanda suke haɗe a cikin wani kwamitin 'yan sa-kai don kishin ƙasa wato UNVP sun fitar da sanarwar ne a ranar wato Asabar 30 ga watan Maris a garin wato Agadez. Da farko kwamitin ya jinjina wa shugaban sojin Janar Abdurrahmani Tchiani kan wannan matakin na yanke yarjejeniyar soji da Amurka, wadda suka ce ba ta mutunta dokokin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kwamitin na UNVP ya bayyana takaicinsa kan yadda sansanin sojin Amurka da ke mazauninsa a Agadez bai taimaka da komai wajen rage hare-haren ta'addanci da aika-aikan 'yan bindiga ba. Ƙungiyar ta tsaffin 'yan tawayen ta kuma soki yadda aka tilastawa 'yan ƙasar wato kan biyan kuɗaɗen shawagi da jiragen saman Amurka ke yi na tabbatar da tsaro, saɓanin yadda yake wakana tsakanin Amurka da wato Djibouti. Sannan sun buƙaci gwamnatin sojin da ta gaggauta ba da umarnin ga sojojin nasu su tattara wato nasu ya nasu domin ficewa daga wato ƙasar tasu. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Salam.